Yauwa, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. In Allah da a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani yadda ake yin P2P a OKX Exchanger. Menene P2P? P2P shine yanzu ta hanyar da zaka je ka siyo dala, ka je ka siyo USD, wato coins da ake cewa Tether kenan, wanda shine wanda zaka shiga kasuwa da shi, ka je ka sayi duk coins ɗin da ka ga dama, ka yi holding ko kuma ka yi trading ko ka yi staking da shi, duk dai abin da ka ga dama. Wanda in ka gama kuma, haka zalika in zaka siyar, zaka je ka converting ɗin shi zuwa USDT ɗin nan, ko kuma Bitcoin ko BNB ko Ethereum da sauransu. A iya coins ɗin da ake yin P2P da su, ka je ka sayar da kayanka, a siyar maka, a kuma a tura maka kuɗinka normal a cikin account. To yanzu ku biyo mu kamar haka a cikin bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe don fahimtar yadda ake yin P2P a cikin wannan exchanger ta OKX. To yanzu misali idan mun shigo cikin OKX kamar haka, ga wani guri nan wanda aka saka P2P trading, wannan deposit ne. To wannan P2P trading ɗin shi za mu zo mu shiga kamar haka. To idan mun shiga, gashi nan sun ce P2P trading, buy or sell with zero fees via 100 plus payment method. Wannan kuma buy crypto via Visa card and more. Wato wannan shine wanda zaka je kai P2P tsakanin kai da wani, ku yi transaction, ya tura maka coins, ka kuma ka sai coins a hannun shi, ka tura mishi kuɗi, ya sakar maka coins. Shi kuma wannan buy via Visa, wannan shi kuma da katin ka na ATM zaka siya, wanda shine a yanzu haka wanda wasu exchanges ba zai yiwu ba a siye shi a Nigeria domin bayan da suka yi a Nigeria. So yanzu za mu je mu siya ne ta hanyar P2P. Za mu danna P2P kamar haka. To bayan mun jira dan buɗe mana, wannan kasuwa ce, gashi nan yanda ake sayar da P2P a nan gurin, wanda ake sayar da USDT gashi nan. So za mu dinga, gashi nan, wannan duk mutane ne wanda suke siyarwa. Amma anan idan ka zo siya, akwai abubuwan da ya kamata ka duba. Gashi nan wannan mai siyarwar gashi nan sunan shi, wannan gashi nan sunan shi Speedy Exchange sunan shi kenan. Sai transaction da ya, gashi nan 152 transaction. Sai yadda da aka bashi a cikin kasuwan nan, like da aka bashi ya kai 95.00%. Wannan kuma yadda da aka bashi ya kai 93.82%. So wannan trader ne sosai wanda kasuwa da kanta ta amince da shi, so zaka iya siya a gurin shi. So wannan a yau yana sai da USDT akan ₦600, 1,600 da naira 7 yake sai da USDT. Gashi nan available USDT da yake da shi yanzu haka yana da guda 788.53 na USDT. Sai order limit gashi nan 500,000. Wannan ya saka ne cewar daga iya na inda in zaka sai iya na 500,000 ne kawai zuwa sama shine zai iya siyar maka. Gashi nan za ku ga abin caccanzawa yake saboda kasuwan siya ake, abin yana ƙara fresh. Shi kuma wannan gashi nan daga na 10,000 ne zai iya siyar maka zuwa sama. Gashi nan dai wannan na 500,000, wannan daga na miliyan 1 zuwa sama, wannan daga na miliyan 2 zuwa sama. So gashi nan kowa kuma zaka ga farashin shi akan yanda yake yi. To yanzu mutum da zamu sai, bari mu zo mu zaɓa a gurin waye ne za mu siya. Za mu duba mu gani gun waye za mu siya. Za mu duba kamar haka. Amma ba gani ba, za ka iya ka yi refresh, ka ɗan yi refresh haka. So za ga abin za ga ya canja. To gashi wannan yana siyarwa akan, gashi nan wannan yana siyarwa daga na 5,000 zuwa sama, daga na 5,000 zuwa sama. So zan zo in danna buy haka, sai in zo in danna buy. So bayan na shiga buy, zan zo in rubuta a nan gurin na nawa zan siya. To zan ce mishi zan siya na 20,000. 1 2 3 4, zan siya na 20,000. To gashi nan zai bani USDT 12.46 USDT zai bani. Gashi nan kamar yadda kuka gani, 12.6. So zan zo in danna buy with zero pay. Zan zo in danna haka, zan zo in danna buy. Gashi nan sun tura min sako, sun ce "Your buy order waiting your payment." Yanzu na jira in je in biya kuɗi kawai. So wannan gurin chatting ne. Idan ka shigo haka, zaka iya shiga nan gurin ku yi chatting, za ma ka iya kiran shi. So ku tabbatar da cewa wannan tsarika ne, wannan tsarukan shi ne. "If you can see my ads, that means I'm online. Please don't expect a reply from me before making payment. Pay, I will release ASAP."
Here wannan gashi number wayar shi ne, wanda in zaka iya kiran shi kuma zaka iya ka tura mishi sako ta nan. So yanzu za mu koma baya, zan koma baya. Gashi nan yanzu in nazo get payment detail, zan danna nan gurin haka. Ga payment detail ɗin nan, gashi nan you pay 20,000. Ka tabbatar da cewar kuɗin da ka zo ka rubuta a nan, kuɗin za ka je ka turo daidai shi za ka je ka turo. Wannan account name, gashi nan Kadir Momo Sani sunan shi kenan. Ga account number ɗin nan, gashi nan zaka iya zuwa kai copy. Sai bank name OPay ne, sai bank code wannan, sai order ID. So yanzu zan zo ne copy din account number din shi kamar haka. So yanzu gashi nan sun ce min the number has copied. So wannan kuma zan riƙe sunan Kadir Mohsen. So yanzu zan koma in je cikin banki na, sai in tura mishi 20,000. Yau yanzu kamar yadda kuke gani haka, gashi nan na saka account number ɗin shi, gashi nan ya bani Kadir Mohsani. So yanzu zan je in tura mishi kuɗin kenan, saboda wannan banki ne, ya kamata a ce ya zama sirri shi saka, amma zan je in tura. Bayan na tura, zan nuna receipt ɗin da sauransu. Yau yanzu kamar yadda kuke gani, na riga da na je na biya, na tura mishi kuɗin. So yanzu zan zo in danna wannan "I have paid" ɗin nan. Gashi nan "I have paid". Yanzu ya ce in saka hoto na a nan gurin. Ku tabbatar da cewar ga wasu mintuna a can sama, ga wasu mintuna nan a nan sama. Ku tabbatar da cewar wannan, kun gani, P2P order notification pending. So ku tabbatar da cewa wannan mintunan da suke tafiya ba su riga sun ƙare ba. Kar ka bari su ƙare kafin baka je ka danna wannan "I have paid" ɗin da ba. Ka tabbatar da cewa kafin wannan mintunan ka je ka danna. In ba haka ba, in baka danna ba a cikin wannan mintunan, za kasuwa za ta yi cancel ɗin trading ɗin, sai dai kuma ka sake sa wani trading ɗin. Kuma in ka ɓata lokaci ka je ka riga ka tura kuɗi kuma baka zo ka danna pay ba, wannan mintunan suka ƙare, to kaga za a iya samun mushkila. So ka tabbatar da cewa kafin wannan mintunan su ƙare ka ce ka tura kuɗi, sannan kuma ka zo ka danna wannan "You have paid" ɗin nan. To nan gurin za su baka dama ka je ka saka hotonka. To dama already da ka saka, ka je ka download ɗin receipt ɗin. Sai ka san zan zo in danna kamar haka. Ga receipt ɗin nan, zan je in saka mishi receipt ɗin. Gashi nan na tura mishi receipt ɗin. Sai zo in danna confirm payment. Gashi nan verifying payment. To gashi nan kamar yadda kuke gani, sun nuna min yana pending a nan sama, sun nuna min yana pending. So yanzu zan jira ya saki mun coins ɗin. Yanzu na riga da na biya shi, zan jira shi ya saki mini. Zan ma iya shiga gurin chat in ƙara gaya mishi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kasuwa ta ɗan yi warning, "Never cancel your order for any reason after you paid." To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan seller receipt payment, order complete, view asset. Yanzu zan je in duba asset dina, zan je in duba asset dina. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan ya zo 12.47, 12.47, gashi nan a cikin funding wallet, gashi nan a cikin funding wallet. To yanzu ya za ka fara trading da wannan USD din da ka siya, wanda haka je ka samu riba? In ka samu riba kuma ka fita da shi normal, ka je ka siyar yanda ka siyo shi, haka za ka je ka siyar, kai ma a tura maka kuɗin ka a cikin account kuma kai receiving normally. To ku biyo mu a cikin wannan channel namu. In Allah da nan gaba za mu zo mu kawo muku kuma yanda za ka siyar da coins kai ma idan ka je ka samu riba, da kuma yanda za ka yi trading. Trading su ma sun bambanci kala-kala: akwai spot trading, akwai kuma future trading, sannan kuma akwai DEX trading shi ma wanda ake a cikin wallet. Ku bi mun Allah da a cikin wannan channel za mu dinga kawo muku kaɗan kaɗan. Sannan kuma inda wata tambaya za ku iya bin mu, za mu aje number mu a ƙasan description. Allah da ma da wani tambaya za ku iya bin mu ku yi mana. Mun gode sosai. Dan Allah dan uwa, ka daure ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Mun gode sosai.